لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Safar ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekara 1448. Muna 27 ko 26? 26 ga watan 7, 2026. Lura da cewa yanzu muna fuskantar watan Rabiul Awwal, wata da mutane da dama suke nuna soyayyar su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Rabiul Awwal. In ya wuce kuma alhamdulillah, sai wata shekara. To ya kamata mu tari watan Rabiul Awwal ɗin da karatuttuka daban-daban da suka shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da su shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan da dama, kama daga haƙoƙin shi, haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu san haƙoƙin shi a kanmu. Za mu samu irin wannan littattafan, Huququn Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi fi daw'il kitabi was sunna. Haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummar shi, amma akan littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na professor ne wannan, Islamic University, a professor za a ce mai al'ustadu Dr. Muhammad bin Khalifa At-Tamimi. To kai gai mujalladi biyu. To kafin wannan akwai littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Littafin shahararre a Najeriya, an fi sanin shi da Ashafa. Ba Ashafa ba, Ashifa, Ashifa, waraka bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ga wani shi ma, Huququn Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal ijlal wal ikhlal. Haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin girmamawa ko kuma dai rashin girmamawa, rashin mutunci. To daga ciki za mu samu akwai Ashama'il Muhammadiyya. Ok, Ashama'il, Mal Albani ya iktisari shi. To kaga karatu ne mai faɗi. Ashama'il al-Muhammadiyya, wannan muktasar ɗin shi ke. To tare da shi kama akwai Al'anwar na Imamul Bagawi, Al'anwar fi Shama'ilin Nabiyil Mukhtar. Littafin shi ma yana da kyau. To daga cikin abubuwan da za a tattauna, maybe akwai khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da manzan Allah ke banta da shi. Akwai Imamu Suyuti, shi ma yanzu mujalladai takaitattu, Al-Khasa'is Al-Kubra. Wai mu iya sanin ma mai manzan Allah yake banta da shi tukunna. Akwai khasa'is tabbatattu, akwai kuma wanda ba su tabbata ba. Akwai Sirajuddin Abi Hafs Umar ibn Ali ibn al-Mulaqqin, ya yi shi ma Khasa'isun Nabi. Shi na shi a taƙaice, straightforward, Khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da manzan Allah ke banta da su. Akwai Muhammad Ahmad Isa, shi ma ya Khususiyatin Rasul, Khususiyatin Rasul, abubuwan da manzan Allah yake banta da su sallallahu alaihi wasallama. To akwai abin da ya shafi, ok, shama'il mun wuce shi. Wannan shama'il din a dunkulen shi kenan kawai, Ash-Shama'il Muhammadiyya a dunkulen shi, ba wani dogo dogon bayani. Wancan na Albani muktasar din ne.
Amma shi akwai muktasar ne, amma tare da bayanai da takhrijat. To muna tare da hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam wa alamatuhu. Yawa, musamman a Rabiul Awwal, sai mun tare numfashin su tukunna. San manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da alamomin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau san manzan Allah ya yake da kuma yaya sallallahu alaihi wasallam, yaya alamomin san manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam. To akwai maganar ɗabi'un manzan Allah, maybe mu fara da shi. Ɗabi'u, ga wani mujalladi ɗaya, min akhlaqir rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ɗabi'un shi. In ka ce kana san shi, to ga ka ɗabi'antu da irin ɗabi'un shi sallallahu alaihi wasallam. Ga malamin mu Abdul Muhsin al-Abbad yayi min akhlaqir rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga mana da buƙatar mu san abubuwan da suka shafi shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, kawai yayi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, littafin ke manzan Allah, makanatuhu, matsayin shi, huququhu, haƙoƙin shi, wujubu tiba'i sunnatihi, wajabcin bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna tare daga cikin alamomin san shi akwai salati, yawaita salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma littafai ne daban-daban daban-daban. Daga ciki akwai wannan, mun karanta shi kwanakin baya ma, fadlu salati, fada'il wa thamarati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Takaitacce ne, falalolin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai na Alqadi Iyad wanda an ciro shi daga Ashifa, shi mai take as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mafi dadewar littafi da aka yi akan salati, ga wani wanda aka haife shi 199, ana tun hijira kafin ta cika 200 aka haife shi, ya zo ya rasu hijira tana 282, shi da al'imam Ismail ibn Ishaq, Ismail I ibn Ishaq, I shi ma I al-Jahdami al-Qadi al-Maliki. Muhammad Nasir Albani ya yi taƙiƙin littafin. To kan da ba albarkacin shi ba, kafin ka ga wannan littafin fa zai maka wahala, wallahi zai yi wahala, amma ya fito da shi ya taƙiƙin shi. To muna da buƙatar musamman ya ake salati, yana cin alamomi ne. Ga Imamu Sakhawi, shi ma ya yi littafin shi Alƙaulul Badi' fi salati wassalami ala alhabibi shafi', wanda ake salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ceto. Har yanzu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya yi fadlu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, falalan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bayanu ma'anaha, wa me ma'anan salatin, wa kaifiyatiha, ya ake yi, sannan wa shay'in mimma ullifa fiha, littattafan da aka yi akan salati. Ok, akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, Jala'ul Afham fi fadli salati wassalami ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil anam. To yanzu mu fara ɗaukan daga ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsalar mu shine muna da yawan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu da san ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga muna da matsala ke. An ji mene faɗa? Muna da aukin san ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ma san irin ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga nan muka fara makin kanmu kamar mun faɗi ke. Dole in kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka ɗabi'antu da irin ɗabi'un shi. Allah mai girma da kuka ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Lallai muna da kyakkyawan kwaikwayo cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin kwaikwayo da shi akwai ɗabi'un shi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Khuluq ɗabi'u ne masu ɗimbin yawa irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma dukkan ɗabi'un shi zaka ji kyawawa ne. Zaka ji sahabbai suna siffata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kama Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fahishan wala mutafahishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya alfasha, bakin shi ya furta alfasha, la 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 la. Kuma yana ce mana akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. A cikin wanne fi kammaluwa, wanne fi kyawawan ɗabi'u? Ha, to sai aka samu kuma ana sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahsanan nasi khuluqa, ya fi kowa kyawawan ɗabi'u sallallahu alaihi wasallam. Me ke cewa babu abin da ya fi nauyi a mizanin mumini gobe kiyama fiye da kyawawan ɗabi'u. Kuma yake ce mana wanda suka fi kusa da shi, wanda ya fi ƙaunarsu a cikinmu, wanda ya fi kusa-kusa da majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ne wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. To an ka so ka kyautata ɗabi'unka, in ka so bar shi kawai, bar shi kawai. An je can sai a kore ka, shi ke. Inna min ahabbikum ilayya, wanda ya fi ƙauna, wa aqrabikum minni majlisan, wanda ya fi kusa kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyama, ahasinukum akhlaqa, wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. To inna abghadakum ilayya, wanda manzan Allah ya fi kyaman shi, wa ab'adukum minni majlisan yawmal qiyama, wanda aka fi nisan tashi da manzan Allah sallallahu alaihi tashi a nan, athartharuna, masu surutu, masu surutun bala'i. Ce to in ka samu kanka kana yawan surutu, to kana cikin jaraba kai. Almutashaddiquna, suna cika baki da magana. Almutafaihiquna, qalu ya rasulullah qad alamna thartharuna almutashaddiqun. To sai ce suwaye mutafaihiquna? Ce almutakabbiruna, masu yawan surutu, masu yawan cika baki da masu girman kai, su suka fi nesa nesa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya dai kwadaitar akan me? Kyawawan ɗabi'u. A kuma an tambaye shi wai me yafi shigar da mutane aljanna? Tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Ce to ɗabi'un nashi suna nan da yawa. Maladan ya kawo mana ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kasa mana su kashi-kashi. To kaga lalle mi kwaikwayo da shi. Ba wai Rabiul Awwal kawai mu zo mu zaga gari shikenan fa, shikenan rabanka manzan Allah ka zaga gari. Ina rabanka wajen ɗabi'un shi? Ina rabanka wajen bin sunnonin shi? To ina rabanka wajen yawaita mai salati? Ina rabanka sanin haƙoƙin shi? Yana da mahimmanci mu zo mu san haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi, huququn nabi sallallahu alaihi wasallam. Domin karin zo kasance ni na wani guri, haƙoƙin kuma sun yi wani guri daban. Shi wannan ɗan misalin ya haka kuma kai kana son manzan Allah kuwa? Ce wallahi tallahi muna son manzan Allah, wallahi mu ne na rasulu, masu takama da manzan Allah. Ce a to kai ya baka ba manzan Allah haƙoƙin shi sallallahu alaihi wasallam? Tambayan farko, ya baka ɗabi'antuwa da ɗabi'un shi? Ya baka bin sunnar shi? Kai ma fara jero ma wannan tambayoyin, gumi kawai zaka fara yi. Wallahu musta'an. To daga cin ɗabi'un shi mu ji, yau darasin mu zai koma kai ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duka darussan da za su zo daga nan har Rabiul Awwal daga taskar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga taskar manzan Allah. To ko ne muka zo sallallahu alaihi wasallam sai mu ɗauki abin da ya dace da gurin ki ko daidai da lokacin. Yanzu ɗabi'un shi muke so mu gane. Ɗabi'un shi akwai al-akhlaq al-i'tiqadiyya, abinda suke da alaka da aqida, kamar at-tawakkul, dogaran shi ga Allah, kamar al-khawfu wal khashiya, tsoron shi ga Allah, Kaman arraja'u, kyakkyawan fatan shi ga Allah. To guda nawa muke da shi? At-tawakkulu. To in ka zo nan kamar yawancin mu mun faɗi. Al-khawfu wal khashiya, ya yake tare da tsoron Allah? Wannan abin a jinjina ne, tsoron Allah manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga in ya fara kuka sai kasan gurin ta jike fa, sallallahu alaihi wasallam. To akwai al-akhlaqus sulukiyyal imaniyya, akwai ɗabi'un shi na imani. Yaya kake tare da ikhlasin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ikhlasi, zaka ga shugaba ne cikin masu ikhlasi. To daga nan mun faɗi da yawa fa. Ikhlasi, yi dan Allah. Wannan shi ma wata muhadara ce sukuten sukuten, ba ma iya kare ta ba ma. Ikhlasi ce okay, abu ne mai muhimmanci. Ya muke tare da godiya irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Godiya, ashukur, godiya, godiya ta hanyar ibada. Yana tsaya da daddare sai kafafuwan su kukumbura. Ce ya Rasulullah, ya kake irin wannan? An gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ce ya Aisha, afala akunu abdan shakura? In ba zan zama bawa mai yawan godiya? Godiya, godiya. Kuma duk abin da ya taba zaka samu godiya ne. Kuma ya ce inna Allah la yarda 'anil 'abd, Allah yana yarda da bawa an ya'kula al-aklata, aklata, ka ci loma ɗaya ka gode wa Allah. Loma ɗaya fa. To ya muke tare da godiyar manzan Allah? Ba mu iya ba. Ko ka sha sha ɗaya tak, kurɓan ruwa guda ɗaya, kurɓa ɗaya tak, ce alhamdulillah. Ai kaga mu sai complain ne, sai complain. To kaga ya muke tare da godiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? La yashkuru Allah man la yashkuru nas. Wanda baya godewa mutane, to Allah ma ba zai godewa. To kaga yake cewa ya Mu'ad, ya Mu'ad, ina ƙaunar ka, fala tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik wa shukrik. Ya Allah, ka taimake ni akan godiya gare ka. To wannan al-akhlaq sulukiyyal imaniyya ke, ikhlasi da kuma me? Shukur. To mana tare da al-akhlaq sulukiyyah dhatiyya, adh-dhatiyya, wanda yake kan kanshi, kamar as-sidqu, gaskiya. Adam abinda mu yan Najeriya muka fara rasawa kenan, ko mu ma mun rasa shi din, Allahu a'lam. Gaskiya yanzu a cikin mu kafin ka samu mai gaskiya sai an dan sha wahala. Mai asalin gaskiya, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Allah ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda ya zo da gaskiya shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi shine Abubakar. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqu al-masduq. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne kuma abin gasgatawa ne. In yi magana kawai gaskiya yake faɗa, ba taɓa kama shi da ƙarya ko so ɗaya kamar da ni ko kai. An ɗan zuƙala ta yi, alhamdulillah, ce zuƙi ta malle, ce ok. To kuma Allah ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin ce was siddiqina. To yace at-tajiru saduqul amin, dan kasuwa mai yawan gaskiya, mai yawan yawan amana. To ma'an nabiyina, yana tare da annabawan Allah, wasiddiqina, tunda shi ma yana da gaskiya to yana tare da siddiqin, washuhada'i was-salihin. Ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, ba salihin.
Kuma Allah ƙarshen Suratul Al-Ma'ida ce, qala Allah hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. A yau gaskiyar masu gaskiya za ta amfanar da su. Ina ma'anan a yau? Sai aka kayyade a yau. Qala Allah hadha yawmu, domin a duniya gaskiyarka ba lalle ta amfanar da kai ba. Yau gaskiyarka maybe wani lokaci ma sai dai ta cutar da kai a duniyance. In an je can sai a tantance. Saman ka ce kai za ka yi gaskiya da gaskiya, maybe kai kana aikin ɗamara ne, kuma sai ce gaskiya da gaskiya kawai za yi. To za ka ga allegation da za a dinga manna maka. Kun an fita operation ma kawai a wular da kai shi ke ta an yi kuskure ne, yan ta'adda ne suka muka yi kuskure sai muka harbe shi, ko yan ta'adda ne ma kawai suka kashe shi. A duniya kenan gaskiyarka za ta iya me amfanar da kai, za ta iya kuma me cutar da kai. Amma a lahira fa ba cutarwa, sai dai tsantsan amfanarwa. To lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Kuma radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. To shi kowanne a gurin magana ne mai zaman kanshi ba. Yanzu dai kawai na ba mu samfalin ne kawai gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙuri irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai haƙuri ko Bahaushe ma manzan Allah shaida sallallahu alaihi wasallam. In an ma mutum rasuwa ce ya haƙuri, sai ce a haƙuri sai ma'aikin Allah. Ce oke, ma'aikin Allah shine sarkin haƙuri, alhamdulillah. To kaji yadda Allah ke ta gaya mai haƙuri, haƙuri. Wali rabbika fasbir. To ya muke tare da haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yawanci ba mu da shi. Fasbir sabran jamila, kai haƙuri ya Rasulullah, haƙuri mai kyau, haƙurin da babu complain a ciki. To ka duba haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, fasbir kama sabara ulul azmi, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti, fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum athiman aw kafura. To ka duba haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama akan cutarwan kafirai, yanda yake da haƙuri. Ka duba haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama wajen da'awa. Da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana cike da haƙuri ne. Ka duba haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama alal faqr, akan talauci. Talauci ji sai a yi wata 2 ba a kunna wuta a gidan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga mu in Allah ya jarabta mai irin wannan, ko matar ka ce yanzu Allah ya jarabta ka, to zaka ga cewa sai kai matsiyaci ne, da ba dan kaddara ba ma me zan sa ya aure, wa zai waye waye waye. In ba ka da shi sai ka ji fituntunu, amma kana da shi sai ka ji kos. Matan Bahaushe ke, in ba ka da shi damuwoyi ne, in kana gidan ma damuwa ce, amma da kana da shi an dan siyo farfesu, an dan siyo kaza, sai ka ji kos. To yaya muke tare da haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen rayuwar shi? Ka duba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani gida ba ne na alfahari can can. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ake gaya mai maganganu. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, cewa innaka lamajnun. Ji kamar za su faɗa abin kirki. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ji amma ƙarshen kuma sai suka bata, innaka lamajnun. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Manzo Allah shine sha'ir kuma shine majnun, kuma wallahi sun san ya fi su hankali.
Kawai da gangan dai suke faɗa. To kuma wa ma yaqulu shi'r wala jalasa ila sha'irin min ash-shu'ara. Ta ce wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Sai da Allah ma ya jinjina ce nun wal qalami wa ma yasturun. Ce ai ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Yanzu an ce kai Abu Ruqayya kai mahaukaci ne, ce wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Musamman dan a caba ya ce kai mahaukaci, ce alhamdulillah, sannu da aiki. Dan a caba haka zai gaya ma shi ba ruwan shi, tunda shi ya iya caba magana. Kai dan akuya, ce dan mutum ne fa. Ka kuma sai ran shi ya ɓaci. Kai dan akuya, ce a kai dan mutum ne fa, Allah ka yi haƙuri. To kai ka ce ya haƙuri kuma sai ran shi ya sake ji. Kowa mu a Najeriya kowa yana da zuciya, kusan kowa yana da zuciya, saboda yunwa ta mana yawa. A hungry man yau is an angry man. Kowa an taba shi yana nan, kowa yana nan, ba haƙuri jama'a. To haka manzan wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahili. Shikenan duk wani wanda zai mai jahilci yana kan wannan ayan sallallahu alaihi wasallam. Khudhil afwa, shikenan. Okay, Allah ya ce mun khudhil afwa, to ya na iya, kuma ba sai an zo an nemi afwan nashi ba, ba kuma sai ya sa wani condition ba, ba condition, ba neman afu. Shi kana mai kawai ya ma yafiya. To ka duba haƙurin shi akan rashe-rashe da aka ta mai, rashe-rashe da aka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifin shi ya rasu, babar shi ta rasu, a kakan shi ya zo ya rasu, babban shi ya rasu, matar shi da yake ƙauna matuƙa Khadija ta zo ta rasu, 'ya'yan ma duka suka zo, Fatima ce kawai ta kasance bayan shi duk. To kaga mu da sai ya ce a kai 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 mayu ne suke damun su, mayu ce ke to mayu na gidan suwa ce, a akwai wasu makotansu an yi wannan babar ita take cinye su. To kaga ko inna lillahi ma ba mu iya ba, ta ce mayya. To kuma mai mayya ne, wai ta kama musu kurwa, kurwarsu take kamawa. Ce a to mu ba mai daba gaskiya, je gurin mai magani, kuma sai a ɗunguma je gurin boka. Kaga 10 da 20 bata gyaru ba. To ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙuri, haƙuri ya kai matuƙa wajen haƙuri. Haƙurin shi akan rashin lafiyar shi, ka duba rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa times two, times two. Kai rashin lafiyan kan kana zazzaɓi, to nashi za a ruɓanya mai ne so biyu. Ok, saboda ladan shi ya kasance times two kenan. To nan ya ta kwaɗaitarwa akan jama'a a yi haƙuri, a yi haƙuri, haƙuri, haƙuri. Ga hadisai nan barkate, ga ayoyi nan da yawa da yawa. To kaga mai kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen me haƙurin shi, mi kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tawabu'un shi. Da yawa mu muna nuna mu wa'yansu ne, alali shi kuma yana nuna cewa ba komai, shi bawa ne daga cikin bayan Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo a majalisi ba ya tantance waye ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko ya kwanta a cikin rairayi fa a masallaci, balarabar kawai zai ayyukum Muhammad, irin abu ne haka. Ai to kaga mu ne za a fara casa shi ne tukun. To ya ma za ka je ma gurin shi ma a yanzu, ka duba ya za ka iya samu ka je gurin shi in a yanzu ne. Ka duba yanzu a ce maka ya za ka yi ka ga Donald Trump kawai, kai ba ma wannan ba, shi ya za ka Abuja, ya za ka yi ka ga shugaban ƙasa? To kaga gwamna ma gwamna, kai a matsayinka na talaka kawai ya za ka yi ka gan shi? Da ma talaka da haka suke iya ganin manzan Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye ba.
Wancan matan da ta gaggaya mai maganganu, kai tsaye ta tafi gidan shi, ba wani masu gadin ƙofa. Tawadu. To wallahi Rasulullah, ban gane kai ba ne, kai haƙuri. Cha ba komai, innama sabru inda sadamati ula. Ji wannan balaraban shi ma ya daura taguwar shi, kawai ya shigo masallaci. Ayyukum Muhammad? Ce kai, kaga mun ne za fara lallasa shi ne tukun. Musalla ce ya je fada kamar ta Kano, sai je yana musu wannan ihu. E, lokacin wancan tsohon sarki wanda ya rasu, waye Ado a cikinku? Ce kai kai kai, a bulala ma da sauƙi kenan, bulala ma da sauƙi ke. Wannan dogaren suka hau kan mutum. Kaga akwai sarkin dogare, shi ba bulala ba ne kawai ba. Eh, in ya fara tuma maka sanda ne ba, wallahi bai kakkarya ka. Waye ce waye waye, wa kake faɗa, wa ka faɗa? Ce na yi kuskure ne. Ce a za ka sani, za ka sani. Ta ma ka duba, ayyukum Muhammad? Ce hadha rajul al-abyad al-muttaki. Ce Muhammad din nake Ibnu Abdul Muttalib. Ce a kad ajabtuka, na amsa maka. Ce na zo zan tambaye ka ne, zan tsananta ma tambayoyi. Ce a tambaye abin da kake so. Wannan ba Rasulullahi wa zai yadda da wannan? Wa zai yadda? Zai wahala, zai wahala. To mu duba tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya wuce yara shi yake musallama, mu kuma sai mu wuce su muna wani jin kanshi, muna wani daddaga kai. Ji shi in ya wuce su zai musallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana sai shi ma ya ce cewa in zai wuce yara, yanzu sun girma, yara manyan gobe, ha shi ma zai wuce yara sai musallama. Ce haka manzon Allah yake mana lokacin muna yara. Ji yana musafaha da yara ƙanana, yara ƙanana. Ana zai ce bai taɓa taɓa hannun da ya fi laushi fiye da na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To yaya? Saboda yana musafaha da su sallallahu alaihi wasallam, yana gai da mara lafiyansu. In an ce wani ba shi da lafiya zai taka. A in an ce mutum ya rasu, a ce ya Rasulallah ga janaza, to yi mai sallah kuma ya bita, kuma yana dudduba a cikin sabon shi, ya ban gawa da ba, ya ban ga wacce ba, ce ai ta rasu ya Rasulullah. A ya ba ku gaya mun ba, ku je ku nuna mun kabarinta. Kuma ya je mata sallah. Tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In a gida fi mihnati ahlihi, ba kaman iri na ko irinka, yana cin ɗawainiyar iyalan shi. In akwai ɗan tankaɗe to zai kama ya tankaɗe. Ok, tankaɗe Rasulullahi, tankaɗe. In akwai ɗan yankan abubuwa kamar kubewa zai kama yanka. Ce ok. Ɗan ɗiban ruwa zai kama, ɗan shara duka. Allah sallallahu alaihi wasallam mutawadhi fi mihnati ahlihi. To ga daga nan an zo kuma Ahlus sunna ce shi ba ruwan shi, ko ya baki kawo cokali ba, ba na son wannan wulakanci ba. Ji cokali, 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 wai sai an ɗauko an kawo maka. La baba yau ya kunna fitila. Yara ce wai la baba ya kunna fitila. Kaga sunnar ta kama ba sunnar gaskiya ba ce. In dai har yara su dinga mamaki wai la baba ya kunna fitila, daman kana kunnawa kenan ko? Kaga ko fitila, wannan fitila sai dai komai ta yi, komai ta yi. Yanzu yaro ya dan je bayan gida, to bi shi ka je ka wanke mai mana. Ce ke baki da kunya ko? Ji wai ba ta da kunya. Fi mihnati ahlihi. E dan ɗauki kayan yara ka dan wanke mana, ka dan yi mopping, ka dan yi shara. Akwai dattijan da sun saba suna irin wannan. Amma mu iyayen girman kai ba ma iyawa, kuma sai mu ce mu ne masoyan wa? Wai manzan Allah. Wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka ji tawadu'u, tawadu'u, kaskantar da kai. Kuma ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wanda zai kaskantar da kai ga Allah sai Allah ya ɗaukaka martabar shi. To ka duba, mutum yana ɗan fara samun kuɗi sai girman kai. Ce ok, mutum an naɗa shi shugaban majalisar ina ne, na ƙasa ne ko na ƙasa da ƙasa ko na waye ko na jiha ko na Shikenan, kuɗi sun ɗan fara shigowa, sai ga girman kai. Mota wannan ba zai iya buɗewa, sai dai ɗan agaji, oh sa me ya haka kuma? Wai sunna sunna kenan. Mal Albani ce wannan laisa mina sunna ba, laisa mina sunna ba. Shi da Allah ahli sunna, da Allah wannan ba sunna ba ce. Wai dan agaji ya buɗe ma ƙofa ya sara maka, wannan sunna ce tawa? Ya ce ba sunna ba ce, da Allah a daina. Kamar dai ba sa ji, ba sa ji. An ji me na faɗa? Su yan agajin ba sa ji, ba sa ji, suna da taurin kunni. Ya ce a kai me kake faɗa kan agaji ne? Ce mana shi ma Albani tun yaushe ya faɗi wannan. Ko za ku ce ba ku ga kilif ɗin ba ne? An gani sun daina. To me yasa ba su daina ba? Rashin ji. Tunda an ce sunna, sunna fa da gaske za a yi ta fa. Ya kamata duk sun da suka ji shi kenan, ce a mun daina, mai samina wa atana, shi kenan, shi kenan. Akwai masu jin, amma da yawa ba sa ji. Tawazu manzan Allah ba tsaya mai aka, sallallahu alaihi wasallam. Shi yayi sallah a zaune ne ma, suka yi sallah bayan shi a tsatse, sai musu ishara, kai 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 kai, ce ya zauna. Kaga haka me kenan? Kuna tsatse, ce kai kai, ku zauna, ku zauna. Da aka ƙara sallah ce in kittum anifan la tafa'aluna fila Farisa war Rum. A ɗazu ɗin nan kun kusa ku yi aikin Farisawa da Rumawa fa, ba aikin Muhajirina da Al'ansar ba fa. To kaga su yan agajin ba sa ji, ba sa ji, ba sa ji. Inda suna ji, me yasa suke tsaya kan malaman? Eh to ai shi ne, kaga ba sa ji. To maganar wa ya kamata su ji? Na manzan Allah ya kamata su ji. Ce a kai kai, wannan aikin kai kai kai, babu dai kujera mu zauna, alhamdulillah. Kuma da za su dage insha Allah, ce a kitabu sunna fa, wannan kuma ya saba ma kitabu sunna. To a dinga ba mu kujera kawai muna zama, shi kenan an gama. To tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan da yake tsaya mai. In ya zo guri ba sa tashi mai, saboda sun san yana kyamatan haka, sallallahu alaihi wasallam. Inda zai shigo yanzu gurin nan, inda sahabbai ne, ba wanda zai tashi, saboda sun san yana kyamatan haka. Kuma yana cewa a man ahabba an yatamassala lahu, man ahabba an yatamassala lahu rijalu qiyaman, duk wanda yake so a dinga miƙe mai ƙiƙam, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya tanadi makoman shi a wuta. To tambaya nan, ko hadisin ma da'ifi ne? Na ce haka kai da'ifi ne. To waye ba a fashi? To kaga matsalan fa, falyatabawwa maq'adahu minan nari. Kana so a dinga tsaya maka, ko in ka zo a tashi, in ko ba tsaya ba din ranka ya ɓaci. Ce okay, ko in ka zo ba tashi ba ranka ya ɓaci. Ce wannan mutanen suna da girmamawa kuwa. Ce to kaga matsala ne fa. To shi duk irin wannan, alhamdulillah, Allah ya raba shi da su. Tawabu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya muke tare da tawabu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga daga nan da yawan mu mun faɗi, musamman yanzu Allah ya baka kuɗi, to ba ƙaramin da ce ba ne zaka samu kana tawazu. Allah ya baka sarauta, ba ƙaramin dace zaka samu kana da tawazu. To ko kana da shi, wanda suka gewaye ka ɗin nan sai sun sa ka kayi girman kai. Ce ɗan toron giwa, waye waye. Ko kai sallama ma, ce a sarki ka bar mu da su kawai, masu guntayen wanduna an gaishe ku. Ce a to me kawo guntun wando a cikin gaisuwa? Mu mun ce assalamu alaikum ne. Zai ce ba kowa musafa haka, ko ka zo ma za a kare ka, ce a kai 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 kai, eh daga can ka ce ana ga kai kai kai, tsaya gurin, kai kai kai, tsaya gurin. Ya ga masu kariya, ce oke, duniyan ta zama wani iri daban. Tawadu'u, wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Oke, ga malamai a Najeriya da aka samu, alhamdulillah, kamar a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, alhamdulillah.
Wai tsantsan tawadu'u, tsantsa sosai da sosai. Kuma yanzu duk wani ɗan izala, shi yana alfahari da waye? Da shi. Kama shi ma aka yake baza capacity manya-manyan riguna masu aska nawa ne? Shi babbar riga tsohuwa kawai shi ke dan tsohuwa, sai dan tsohon rawani shi ke, ko yar jallabiya shi kenan, jallabiya babbar riga biyu uku shi kenan, shi ke. Allah, ai muna iya ganin motar shi a Facebook ko motar kakan yan izala gaba ɗaya gaba ɗaya ba. Mota mota, in ka ga motar ma yanzu komi aka bani ma zan wurgar da ita ne. Wannan sai dai a yayyanka ta kawai ba, sai dai a yayyanka ta kawai. Kama za ka duba yanzu yaya ake hawa motoci, ja duniya ce ta zo mana, a ai mu hau kawai ai. To shi me yasa yayi tawabu? Kuma ai Allah ya buɗe mai hanyoyin samu ai, amma shi ya duniyar bai batta ta ya shige ta sosai ba. Ya kai za a iya kama sabuwar mota sabuwa, in yi haka ya haka kawai ce bismillah ma sabuwar mota fa, shi kuma yana hawa mai tsohuwa ji. To wannan sai kai mu zuwa ga tawabu yau tare da mai zuhudu. Zuhudu, ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da zuhudu, gudun duniya. To ya muke tare da gudun duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wala taj'ali dunya akbara hammina. Wace ya rasulullah, ka bani labarin abin da Allah in na yi shi zai kaunace ni, mutane ma su kaunace ni. Ce to izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ka guji duniya sai Allah ya soka. Guji duniya sai Allah ya soka. To kaga mu yanzu kowa yaya? E, duniyar muke bi, tana gudu muna binta. To ma annabi sallallahu alaihi mu guji duniya. Yanzu abin ya zama annoba ne kawai, annoba annoba. Ko ni yanzu in duniyar ta buɗe zaka ga yadda zan zama. Shi ne yake magana. To jaraba, na shiga jaraba, Allah ya taimake ni. To duk wanda ya shiga jarabawan shi zaka ga ya canja fa, zaka ga ya canja fa. Duniya an ta samu, wallahi sai dai kawai ka ce Allah ya taimake ka. Zuhudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa irin ka tufafin da yake sawa, irin abincin da yake ci, irin gurin ma da ya zauna. Rasulullahi fa sayyidul anami. Yanzu ka je Madina, duka duka gidan shi bai wuce 50 by 50 ba, duka duka gidan manzan Allah, kuma mata tara, duka duka. Dan ɗakin in zai yi sallah, Aisha tana gaba, sai ya buge kafanta tukunna, sai ta cire, to sannan ya samu yi sujjada daidai da daidai. Ji ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wuta wannan babu, wuta wuta babu. To ya muke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gudun duniya? Aƙallu she dai kada mu fifita duniya akan lahira. Yau shine kada mu fifita duniyar akan lahira. Amma dai alamar mun shiga cikin jarabawa. Ya muke tare da kunya irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Za mu ce muna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya muke tare da kunya irin tashi? Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula, idza lam tastahi fasna ma shi't. To yana da kunya, ya ce ala astahi min rajulin tastahi minhu al-mala'ika. To kaga wannan duka al-akhlaq as-sulukiyyah dhatiyya na kayan kanshi. Gaskiya, ya muke tare da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Haƙuri, ya muke tare da haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tawabu, ya muke tare da tawabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya muke tare da kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya muke tare da zuhudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu kowa cikin mu fa yana so Allah ya buɗe mai duniya ne. Kowa yana so Allah ya buɗe mai. Kamar yadda malam wani yake sa gezina gezina, kai ma kana buƙatar ka sa irin shi ko ma wanda ya fi nashi. Yadda yake hawa gabza gabzan motocin nan, kai ma kana buƙatan ka wuce shi ma. To ya muke tare da akhlaq as-sulukiyyah muta'addiya, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za su faɗa kan wa'insu? Eh, kamar me? Ya muke tare da rahmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tausayin manzon Allah? Ok, kwanaki shekarun bayan mun yi wani program, Annabin Rahama. Ok, suna kan sashi a Africa TV.
Annabin rahama ce. Ok, to ya muke tare da tausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Tausayin shi har ga dabbobi. To kaga mu kuma kowa mugu ne. Sai ga mutum wai, to yanzu me zan siya in ɓoye saboda in yi tsada in siyar? Wai zai ce, a to wake, wake a ana sai to kuma sai ka tara sai ya kasa. Allah ya ƙara. Ko me zan ce? Haka ne, Allah ya ƙara. Wani zai sai masara ya ɓoye, sai kuma masaran ta yi ƙasa. Shi yana buƙatar masara ta kai 100,000 ne ko 120,000. To sai kuma Allah bai so ba, sai kuma zo ta koke-koke. Wani kuma zai sai gashi nan dai, daman tumatir dama an saba ɓoye shi ko za a busar da shi a ɓoye, tattasai a ɓoye, shambo a ɓoye, dai irin wannan kayayyakin yanzu season ɗin shi kenan. Za a sai a busar sai a ɓoye, albasa a ɓoye, komai sai a ɓoye. To ya muke tare da rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka ɗauka arzikin wajen ɓoye kaya ne? To amma da yana ɓoyewan. To haka manzan Allah ya ce ayi sallallahu alaihi wasallam. Masoyin manzan Allah na gaskiya ne ko na ƙarya, Allahu alam. Ya muke tare da alwafa, khuluqul wafa, cika alƙawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yawancin mu ba mu da alƙawari. Ya muke tare da hilm, hilm, juriya, kamewa, barin rashin fushi? A fusata ka ba za ka fusata ba. Ga duk wancan balaraban ganin da ya zo shaƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sai daga shatan shaƙa. Ai kaga akwai shaƙan ke ya shaƙu. To ma mene me kai balaraba menene? Sai ba ni dukiyar Allah da take gurinka, shikenan. To kaga yanzu ya fusata? Bai fusata ba fa. Alhilmu. To ya muke tare da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai na ibadur Rahman ma, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama fa salama. To ya muke ba tare da wannan? Da yawan mu wa idha khatabahumul jahiluna qalu uban. To sauran ka karasa. Ba sai na karasa KA ɗin ba, ko wane ne ko KI ko a mu bar shi dai da UBAN. To haka ɗabi'ar manzan Allah take, daga an mai magana ya zagi. To wannan cutar da take cikin mu fa kenan. Ba mun ba san wai muna tare da cututtuka ba fa. Mu dai kawai a ce mu ne na rasulu masu takama da manzan Allah. Ya muke tare da amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Amana, har Laraba suka ce mai al-amin. Ce kai, ya muke tare da karamcin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Karamci, karamci. Ai. Ka duba yadda ke da karamci. In zai ba da kyauta yana ba da mai ma'ana ne. Ji ya samu wani mutum ba musulmi ba fa, ya bashi akuya 100, akuya 100. Bismillah. Mutum ya ji daɗi, ya je unguwarsu ya ce, ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Kaga dan siyasa, dan siyasa da kiki ya kamata ya koya daga gurin manzo Allah. Shi zaka ba abin da yake bayarwa, sai dai ya fito takara ku ga katon hoto, ku zaɓe ni, tested and trusted. A ina? Shi dan Najeriya har yanzu bai yi wayo ba. Wanda za a iya yaudarar shi da taliya da Indomie da magi magi. Allah sauwaka. To ya muke tare da karamcin ya muke tare da afuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya muke tare da asafhun manzan Allah? Safhu, wal ya'fu wal yasfahu, to forgive, shi yana da wannan. Sannan kuma as-safhu, fasfahi safhal jamil. Okay, shi ne ka manta, to forget. An maka abu ka manta. Ni na ga bani da wannan ɗabi'a, wallahi bani da ita. As-safhu, maganar gaskiya ke. Ha, zan ga mutum ya munanta min, to ina ganin shi sai in tuno wancan ce, to kai ya baka da safu ne? Ce to Allah ya taimake ni. Ji mutum ya min abu da dadewa kuma yana gani sai ce, ji wannan fa shi ne mun kaza fa. To kaga bani da ɗabi'ar me? As-safhu. To kaga sai mu roki Allah ya bani irin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gwanda man ka bar shi a zuciyarka, to dama dama ke. Kamar ka zo kana ta faɗa, wane 1960 kaza, irin da tawan nan ai ya mun kaza da kaza, ko baban shi ya ma babana kaza da kaza. Ina safu yake a nan? To akwai al-akhlaqu siyasiyya wal qiyadiyya, Wannan ya kamata mu keɓance shi musamman lokacin siyasa. Akwai ashaja'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam jarumi ne matuƙa. Ba dai dan siyasa ka samu ba ya iya tsayuwa sosai, sai ka samu yana samun failures da yawa. In ya zo zai hau matattakala sai ya faɗi, ce a wannan akwai dai matsala. Akwai shura. Shura yau in abu ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shawarci sahabbai. Shura ba kawai ya kasance shi ya dinga zartarwa ba. Akwai adalci, ba wai cewa ya keɓance mutanen Madina a wani lokaci ma sai bar mutanen Madinan ya ma mutanen waje. Ji a yaƙin Hunain sai ya raba mutane mu'allafati qulubuhum raƙuma ɗari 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 fa ɗari ɗari. Su mutanen Madina kuma suna nan ce ya haka ya Rasulullah, ce ba za ku yadda mutane su tafi da raƙuma da shanu da awakai, ku ku tafi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai adalci, akwai hikima, akwai al-akhlaqul ijtima'iyya na zamantakewa, akwai kyakkyawan zamantakewa, husnul ishra, kyakkyawan zamantakewa. Ka duba tare da matan shi, wannan babi ne shi ma mai zaman kanshi. Za a so a kular da shi amma ba zai kula ba. Ya musu ila'i, duk da haƙurin shi ya yi ila'i wata ɗaya. To ana Nana nan kwana 29 sai ya dawo. Ya Rasulullah, ba kwana 30 ka ce ba? Wai wata yana kasancewa 30 ne yayi, da ka koma ka cika sauran kwana ɗayan. Ce a wata yana kasancewa 29 kawai sai basar. Don kaga kai ne kawai ce to na ƙara muku wata 2. Ce oke. To akwai kyautatawa, akwai mu'amala kyakkyawa da makusantan shi. To ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lalle abun karantawa ne gaskiya. Ga Rabiul Awwal yana zuwa, sai mu ga ya muke tare da ɗabi'un shi. To ga kuwa sai je lissafa ma kanshi, a wannan ɗabi'un ya nake tare da su na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko dai kawai mu zo mu zaga gari shi kenan, in sati ya gayo mu yi takuta ha ji wai manzan Allah da girman, wai ranar sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka ja gefe kana kallon a abin mamaki, ce oh, wayannan yaran suna da hankali kuwa? To lokacin dai manzan Allah ya kama sallallahu alaihi wasallama, kowa yana dai tare da to mu kasance masoyan gaskiya. To za mu ta kawo silsila na muhadarat insha Allah daga nan har Rabiul Awwal. Yaya san shi yake, yaya masoyan manzan Allah suke na gaskiya, yaya bin sunnar shi, yaya khasa'is ɗin shi, yaya salatin shi. Kaga akwai na manzan Allah, akwai na wani daban. To ya na manzan Allah yake original? To wallahi kowa ya duba fa. Famar ragiba an sunnati, shikenan ya gama magana fa. Duk wanda ya kyamaci sunnar shi wallahi baya tare da shi fa. Kar ka gama ka gama sai a ce baka tare da shi. Kai Alhaji yi nan, ce la haula wala, kai malam yi nan, ce la haula wala quwwata illa billah. Ce ina son manzo Allah, ce kai ga yi nan, nace kare shi kenan aiki ya jike mutum. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.